ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan maraice ranar Lahadi domin ɗorawa akan karatun da muke yi na wato hasken musulunci a cikin littafin Nurul Yaqin, wanda yau muke 1 ga Rabi'u Thani shekara ta 1000 ko biyu ne ko? To, 2 ga Rabi'u Thani shekara ta 1443 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 7 ga wata na 11 shekara ta 2021 miladiya. Godewa Allah maɗaukin sarki ya zama tilas domin Allah ya ba mu aran rayuwa har muka zo muka samu kanmu a cikin wannan lokaci, kuma alhamdulillahi muka samu muka gabatar da wannan ibada. To, a ɗori a cikin karatunmu na wannan littafi da muke gabatarwa na shi Nurul Yaqin, mun tsaya a gaban da take maganan bada'ul wahai ko? Mun gama nan za mu tashi. Ban sani ba, kafin nan mun ce za mu ba da takaitaccen bayani akan musuluntan Salman al-Farisi, wanda gwarzo ne. Ku ga yadda irin mutanen da suka kinkimo mana addinin musulunci suka kawo mana, mu kuma mu ga cewa a yadda muka samu addinin musulunci a cikin sauƙi, a ruwan sanyi, amma kuma muna wasa da shi. To kafin nan bari malam ya karanta mana a karatun da za mu tashi, sai mu samu wurin tsayawa. Idan muka fara sai mu ga a ina ne za mu tsaya. Badal wahayi wa da'awa sirran ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. بدء الوحي. لما بلغ صلى الله عليه وسلم سن الكمال وهي 40 سنة، أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا ليخرجهم من ظلمات الجهالة إلى نور العلم، وكان ذلك في أول بنيان سنة 610 ميلادية من الميلاد، كما أوضحه المرحوم محمود باشا الفلكي. تبين بعد قلة البحث أن ذلك كان في 17 رمضان 15 قبل الهجرة، وذلك يوافق يوليو سنة 610 ميلادية. وأول ما بدأ به الوحي الرؤيا الصادقة، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، وذلك لما جرت به عادة الله في خلقه من التدريج في الأمور كلها حتى تصل إلى درجة الكمال. ومن الصعب جدا على البشر تلقي الوحي من الملك في أول مرة. ثم حبب إليه صلى الله عليه وسلم الخلاء ليبتعد عن ظلمات هذا العالم وينقطع عن الخلق إلى الله، فإن في العزلة صفاء السريرة. وكان ينهو لغار حراء ويتعبد فيه الليالي ذوات العدد، فتارة 10 وتارة أكثر من إلى شهر. وكانت عبادته على دين أبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ويأخذ بذلك زادا، فإذا فرغ رجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء. فبينما هو قائم في بعض الأيام على الجبل إذ ظهر: أبشر يا محمد، أنا جبريل وأنت رسول الله إلى هذه الأمة. ثم قال له: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ، فإنه صلى الله عليه وسلم أمي لم يتعلم القراءة قبلا. فأخذه فغطه بالنبط الذي كان.
Ya zama mursali, Allah ya aiko shi, da yadda ya samu kanshi a wannan hali.
Amma kafin nan, a darasinmu da ya shuɗe mun yi bayani a cikin bishara da aka yi wa ahalil kitabi na zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah yake bayyana mana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin sani kamar yadda suka san 'ya'yansu na tsatsansu. Duk mutumin da ya haifi ɗa, to ya fi kowa sanin wannan ɗan. Saboda haka, amma saboda hasada da mugunta irin tasu, bata bar su sun yi imani ba, ba su kuma su yadda da shi ba, aka yi ta gwagwarmaya. To wannan nubuza ne, takaitaccen tarihi ne na Salman al-Farisi, sahabi mai daraja daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an tashi buga misali su uku ake buga misali da su. Wannan ya nuna mana addini ba shi da gari, addinin Musulunci ba shi da ƙabila, addinin Musulunci ba shi da waɗansu mutane, wanda ya rungume shi kawai shine nashi. To da dama in ana maganan Ƙuraishawa, su ne Allah ya ɗaukaka su, domin a cikinsu aka sami Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka samu waɗansu daga cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, kaman Abu Lahabi, wanda ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kaga wannan ƙarara, kuma baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwan mahaifinsa ne. Saboda haka gashi yana wuta, Allah ne ya faɗi wannan. Sai ga Salman al-Farisi yana aljanna, sai ga Bilal al-Habashi yana aljanna, sai ga Suhailun Rumi yana aljanna. Kaga wancan mutumin Rum, wancan mutumin Habasha, wancan kuma mutumin Farisa. Kaga garuruwansu daban-daban, ƙasarsu daban-daban, jinsinsu daban-daban, launinsu daban-daban, amma Musulunci ya haɗa su, sun zo sun shiga aljanna. Sai ga wannan nasaba ta haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, jininsu ɗaya, amma yana wuta. Kun gane abin da nake son ci nan? Ma'ana nasaba ba ta kai mutum ga abin da yake so. Duk mutumin da aikin shi bai kai shi aljanna ba, nasaba shi da wani mai nasaba mai daraja mai ɗaukaka, wallah ba ta kai shi aljanna ba. In dai waɗannan sun haɗa jini da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amma suna wuta, to ina kuma gare mu? Kawai kai aikinka, wanda duka aikin shi bai kai shi aljanna ba, to nasabar shi ba za ta kai shi ba. Kai aiki kawai. To Salman al-Farisi yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa awwalu rajulun muslim min al-furs. A yanzu za mu ce a ƙasar Iran gaba ɗaya shine farkon wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Kafin malam ya wuce nan, malam, wani haske zai ƙara mana akan malaman da ke cewa a ce mahaifi na manzon Allah yana wuta, cewa ƙasƙanci ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Mai malam zai ƙara mana haske akan wannan?
To abin da za mu ce shine ba da ma ka yanke hukunci ga su mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi, amma an ce iyayen shi suna wuta ba a yi kuskure ba, domin Abu Lahab waye, Abu Talib waye, baban Sayyidina Ali, dukansu ittifaqan sun mutu kuma wuta za su je, kuma iyaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi. Amma wancan da suka haife shi sun zo a waje a lokacin fatara, ana kiran shi lokacin fatara, lokacin annabi bai zo ba, ba aiko. Amma wannan su annabi ya zo tabbas, amma ba su imani shi ba. Wancan Allah ya san yadda zai hukunci da su. Saboda haka kada mutum ya je ya yanke musu hukunci, ba magana ne na a yi ta hayaniya a kai ko a yi ta abin da a bar wa Allah kayan shi. Wanda suka zo a lokacin fatara sun zo a lokacin da Annabi Isa ya wuce, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zo ba, to da'awa ba ta zo musu ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Amma akwai wanda suka zo a cikin lokacin fatara din, Allah maɗaukin sarki, manzon Allah ya bayyana mana cewa su ‘yan wuta ne, amma saboda wasu dalilai na daban. So ban san in kutsa cikin irin waɗannan abubuwan, amma abin da nake so kawai mu sani, duk lokacin da aka ce ma'aifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, abin da ake nufi sai ka ɗauka ka ɗora wa Abu Lahabi da Abu Jahal, kamar yadda ma'aiki Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana baban Annabi Ibrahim yana wuta ƙarara, shine Azara. So sawa'un mahaifin shi ne da ya tsuguna ya haife shi, ko ɗan uwan ubansa ne, ko kuma wan uba ko ƙanin uba ko wane ne, almuhim dai idan aka ce jininka ya haɗu da na wani babban annabi, wani mashahurin annabi, wani daga cikin ulul azam minar rasul, amma kuma mutum ya kauce bai bi abin da Allah ya ce ba, wannan gargaɗi ne ake mana. Kuma wannan Ƙur'ani ya nuna mana irin wannan daban-daban, domin akwai ɗan annabi wanda yake ɗan wuta ne, ɗansa ne, shi ya haife shi ai, kuma ya ce wannan min ahali, Allah ya ce ba ahalinka ba ne, innahu amalun ghairu salih. Kaga an gaya mana wannan. Sannan mun ga matar annabi wanda yake ta ci ga wuta, matan annabawa har guda biyu, matan Annabi Lut da matan Annabi Nuh, dukkansu kana ta ta abdaini min ibadina salihai fa khanatahuma. So wa'annan mutane kaga suna tare da wanda suka fi kowa daraja, amma gashi suna wuta. Sannan mun ga matar wanda ya fi kowa kafirci a duniya, wanda shi ya fito ma ya ce ana rabbukumul a'ala, shine Fir'auna, amma gashi tana aljanna. Har ma a nan duniya ta ce Allah gina min gida aljanna, ce an gama, an gina miki. Amma wanda take ƙarƙashin shi waye? Ya fi kowa kafirci. Wato duka anan Allah yana nuna mana ne shi bai da nasaba da kai, bai da nasaba da kowa. Kai ɗin nan bawansa ne, yadda bishiyar nan take baiwarsa, yadda ƙasa take baiwarsa, kowaye a duniya bawa ne na Allah maɗaukin sarki. Idan kai mai hankali ne, kana cikin ins ko cikin jin, to ka bi abin da Allah ya ce ka kuɓuta. Idan baka bi ba, ba abin da ya haɗa Allah da kai sai ya saka a wutar jahannama, ba ruwan shi. In duk duniya za su kafircewa Allah, Allah duk sai ya jefa su a wutar jahannama, me ya cutar da shi? In dukkan mu za mu haɗu mu bi Allah maɗaukin sarki, wallahi dukkan mu sai ya samu aljanna, kuma ba abin da ya naƙasa mishi na mulkin shi da wani abu. So saboda haka mu tsaya a nan. Wa huwa awwalu rajulun muslim min al-furs, shine farkon mutumin da ya musulunta daga Fasha, Farisa kenan. Yarja'u asl Salmani ila biladil Faris, asalin shi yana koma zuwa ga ƙasan Farisa ne, wato Iran kenan. Su kuma mutanen Iran asalinsu masu bautan wuta ne, matsafa ne. Shi yasa da suka yaƙi da mutanen Rum farko-farkon zuwan musulunci, suka rinjayi, suka ci nasara akan mutanen Rum, kamar yadda za mu zo. Musulmai sun yi baƙin ciki. Misa musulmai suka yi baƙin ciki? Saboda an rinjayi 'yan uwansu wanda suke bautawa Allah maɗaukin sarki da littafin da aka saukar daga sama, su ne Yahudawa ko kuma Nasara, mutanen Rumawa kenan, su ne mutanen Italy a yanzu. Sai Allah ya aiko wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam alif lam mim gulbatir Rum. Allah ya bada labarin cewa eh, lallai an rinjayi Rumawa, amma bayan 'yan wasu shekaru da ba su kai shekara 10 ba, su kuma za su zo su rinjayi wa'yancan. Babu abin da ya fi wannan daɗi a musulunci da Annabi sallallahu alaihi ya bada labari, kuma Rumawa suka ji wannan labarin, suka kasa kunne, kuma suka zo suka ci nasara ɗin. Musulmai kuma suka yi farin ciki domin 'yan uwansu masu littafi sun yi nasara akan abin nan. Saboda haka wata zakurun riwayat in anna Salmanin wulida, shi Salman al-Farisi an haife shi ne sana 568, shekara ta 568 miladiya, a wani gari da ake kiran shi Kazron a Faris. Sunan shi kafin Salman al-Farisi ana kiran shi Ruzba bin Yokshasan. Wannan sunan shi kenan na maguzanci, in ta'abirin ya yiwu in ce maguzanci ko kama a ce ga sunan Bahaushe, ga sunan ba maguje.
Na ji wani farfesa na Hausa ya yi bayani akan maganan ba maguje, ba wai wata kabila ce da take zaune sunanta ba magujiya, ko kuma wannan kabilar ko kuma mutumin sunan shi ba maguje ba. A'a, Hausawan dai, waɗannan Hausawan dai su ne. Idan mutum yana musulunci a ce mishi Bahaushe, idan kuma bai musulunci a ce ba maguje, saboda lokacin da aka zo da addinin musulunci ya ce ba maguje ba. Wannan wani farfesa ne a Jami'ar Bayero na Hausa yake bayani akan wato asalin kalmar da shauransu. Saboda ka sunansa kenan kafin ya shiga musulunci. Yana zaune ne a janubul Iran, a kudancin Iran a yanzu kenan. Shi Salman al-Farisi ya karar da rayuwar shi gaba ɗaya a wajen neman ina addini na gaskiya yake, ina haƙiƙa take. Gaba ɗaya rayuwar shi tun daga farko, tun yana matashi, rayuwar shi ta ƙare ne akan neman addini na gaskiya. Wa kana fi bidayati hayatihi yadinu bidiyanatil majusiyya. A farkon rayuwar shi, Allahu akbar, yana bin addinin iyaye da kakanni, shine addinin gargajiyansu. Ko kamar yanzu a ce waɗanda suke Kano, iyaye da kakanni sun tashi suna bauta Tsumburbura, so wanda ya tashi a wannan lokaci yana bauta Tsumburbura, kaga addinin gargajiya yake bi. Shi yasa zaka samu dukkan ƙasar Hausa sun yi musharaka akan harshe, sun yi musharaka akan bauta, amma bautan kowa da irin nashi bautan da yake yi, kowa da irin kafin musulunci ya zo, kowa da irin abin da suke bautawa. Walakinahu lam yakun yu'minu bihi. Amma duk da haka lokacin da yake wannan, Salman al-Farisi bai imani da shi ba. Yana bautan ne saboda ya tashi ya samu kanshi mai a cikin masu bautan, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ce mana, kullu mauludun yuladu ala fitra, kowane ɗan yaro da ake haihuwar shi ana haihuwar shi ne akan musulunci, illa anna abuwahu yuhawwidanuhu aw yunasiranuhu aw yumajjisanuhu, sai dai iyayensa suke mai da shi bai Yahude, domin ya tashi ya sami iyayensa suna addinin Yahudanci, so shi sai tashi automatically sai tashi bai Yahude. Ya tashi ya sami iyayensa Nasara ne, so in ya tashi dole zai bi su, sai bi addinin Nasaranci. Ko kuma ya tashi ya sami iyayensa suna bautan wuta ko suna tsafi, to in ya tashi shi ma abin da zai yi kenan. Amma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sai dai iyayen shi suke mai da shi musulmi ba, domin asalin shi daga lokacin da ya faɗo dama musulmi ne shi. Duk duniya da za a kyala wannan yaron bai haɗu da Yahudawa ba, bai haɗu da Nasara ba, bai haɗu da masu bautan wuta ko tsafi ko wani abu ba, to musulmi zai tashi, domin Allah ya yi shi a musulmi ne. Shi yasa idan mutum ya musulunta sai a ce ya dawo, ya dawo gida. Dama can a ciki yake, fita yayi, wani dalili ya jawo ya fita. Amma shi bai imani da Salman al-Farisi bai imani da wannan ba. Fagadara biladahu basan an dinil haqiqi, ya bar garinsa, ya bar ƙasarsa, yana neman wanne ne addini na gaskiya. Wa gadara ila Sham, ya tafi ƙasar Sham, Siriya kenan yanzu. Wa tanaqala bainal Iraq wa Sham, yana yawo tsakanin wato Iraq da kuma Siriya. Qabala an tastaqirra bihi hal, kafin ya samu wato nutsuwa, ya samu mazauni a Madina, fil Madina, a Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Kissarsa abin tausayi ce. Malaman tarihi sun fito cewa Salman al-Farisi, ruwaya tana cewa lallai yana cikin mutane 'yan kaɗan waɗanda aka san ƙissarsu ta haƙiƙa. Ƙissa ce wanda ya kamata a rubuta ta da ruwan zinare. Ƙissa ce wadda ya kamata kowanne ya ji, duk musulmin da ya ji ta ya kamata ya kaɗu ya raurawa. Ƙissa ce wadda take bayyana yadda mutanen nan suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya Wajen neman gaskiya da haƙiƙa, kuma Allah maɗaukin sarki ya wafaƙar da su. Don haka duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya yi ijtihadi don neman gaskiya, to Allah zai datar da shi akan gaskiya. Baban Salman al-Farisi kana ahadu kibar qaumihi, yana cikin manya-manyan masu faɗa aji a Farisa a wannan lokaci. Wa zata yawman ba'athahu waliduhu ila makanin ma, wata rana sai babansa ya aike shi zuwa wani wuri. Wa fi tariq marra Salman bi kanisa, wajen tafiya yana dawowa sai Salman Farisi ya ga coci a wancan lokaci. Kun ga mun ce muku su ba sa bautan me? Ba sa bautawa Allah da ke sama, suna bautawa abubuwan da suke bautawa ne na tsafi da wuta. Kuma har yau za ka ga cewa mutanen Iran har yau suna bautan wutan, har yanzu suna kirarin musulunci, za ku ga suna bautan wuta ɗin. Za ka ga duk shekara sun sa wuta a gaba, suna zuwa suna shiga cikinta, bayan suna dukan kansu, zane kansu da suke yi na ƙazafi da suka wana na Aisha, tunda ba za a musu ba yanzu, to Allah ya kawo yadda za su yi su dinga zane kansu. Inda ana zane mutum ne da bulala, to su suna zane kansu ne da takwabi da wuƙaƙe da shauransu. Sannan Allah ya musu horo, suke azabtuwa, wuta suke sa kafa su ba takalmi, haka suke shiga cikin wuta tun daga nan duniya har kuma zuwa lahira in ba su tuba ba. Allah ya kare mu. Ya aike sai ya ga coci, fiha qaumin yusalluna ala dariqatin nasraniya, mutane suna sallar su, ma'ana suna ibadar su bisa ga yadda nasaranci ya koya musu, allati yudinuna biha, wanda suke bautawa Allah da shi a wancan lokaci. Fadakara Salman, sai ya shiga, waktashafa makanil kanisa, ya gano inda wato wannan cocin take. Fata'akkara an abihi, sai ya zama cewa ya makara, bai iya komawa daidai lokacin da baban shi yake zan cewa ya koma ba. Ma'ana akwai matsala kenan, domin baban ya riga sani, kaman iyayenmu da suke karkara, in sun aike ka zuwa kasuwa, to sun san iya lokacin da zai kai ka da lokacin da zai dawo da kai. So idan ka wuce wannan lokacin, za su ce a ina ka tsaya. Wannan iyayen ma haka suka yi, amma yanzu ku iyayen ku ban san yadda suka yi muku ba. Na yanzu mutum bai zai aiki ɗansa bai san ina ɗan zai je ba, a ina ya tsaya, me yake yi, ba ruwan shi. In dai ya je ya dawo shi kenan kawai. Wanda yake wannan akwai matsala, shi sa tarbiyyar mu ta lalace. Dole ka sa ido, ɗanka baka gan shi ba ina yake, ‘yarka baka ganta ba ina ta shiga. To ya tambaye shi, ya jinkira, ya yi jinkiri. Wa inda ma raja'a rawa li abihi ma ra'a. To matsala, lokacin da ya dawo bai ɓoye komai ba, sai gaya baban shi, kai, na ga waɗansu suna wani addini wanda ba namu ba, suna wani addini wanda ba namu ba. Fa khafa abuhu, sai baban shi ya ji tsoro an ya turka diyanatu qaumihi. Ya ce to wannan daga wannan kaman daga dukan alama yana yayi sha'awan wannan addinin, to in kuma na bar shi, to babu shakka zai bar addinin me, addinin iyaye da kakanni. Kun san su matsalan mutane kullum za a ce a iyayenmu da kakanninmu haka suke yi, yanzu kuna so mu bar addinin iyayenmu da kakanninmu? To iyayenku da kakanninku idan sun zama cewa suna kan bata, ku bi su kan bata. Kowane ne mutum idan ya bar Allah, ya bar koyarwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya, karka bi shi, shikenan zaka kuɓuta. Domin ko da Allah yake cewa yau mai firul mar'u min akhihi wa ummi wa abihi, ai saboda sun samu me, sun samu saɓani ne. In ba a samu saɓani ba, ai ba mai guduwa wani, kowa zai zo ya haɗu da kowa ne. Fa habasahu, sai baban ya kulle shi, wa qayyadahu, sai ya daure shi, ya sa mishi mari ya kulle shi. Kun san da idan yaro ya cika fitina, sai a sa shi a wani ɗaki, a sa masa mari, sai a kulle, sai a ɗaure shi, a ɗaure kafar, a haɗa da wani turki a ɗaure ko ruwan dutse, ba zai iya zuwa ko ina ba, sai dai a dinga kawo masa abinci. Wa ba'da mudda alima Salman bi safarin nasara alladhina ra'ahum fil kanisa. To su suna yawo ne, so lokacin an samu tsawon lokaci, Salman al-Farisi sai ya samu labarin cewa wa'annan nasaran za su bar gari, za su tafi ila Sham, za su koma zuwa ga Siriya.
Allati ja'u min hawan da dama sun zo ne daga can. Faramal quyud wa zahaba ilaihim, yayi ƙoƙari ya farke, ya kunce wannan daurin da aka masa da marin, ya zubar da sarkan, sai ya tafi zuwa gare su. Wa qala lil asqaf, asqafil kanisa, sai ya ce wa babban masu cocin, inni qad ragibtu fi hadha din, ni fa na yi sha'awan wannan addinin naku, wa hababta an akuna ma'aka wa akhdamaka. Ka gani ko? Ina so in zama ina tare da kai kuma ina maka hidima. Yana tare da wa? Babban kisis din, a ce babban fasto, ka je ka same shi ka ce to ina so in zauna da kai in maka hidima. Me hikimar haka? Waye zai gaya min hikimar? Me hikimar Salman al-Farisi? Na farko ya lizimcewa shi shugaban, kuma ya ba da kanshi akan zai masa hidima. Wa zai gaya mana menene hikimar da ke cikin wannan? Na'am, daga hannu. Na'am, bismillah. Na'am. Saboda ya zauna tare da malamin, a yayin da yake hidima wa malamin zai fahimci haƙiƙanin addinin, ya gane yadda yake. Kamar yanzu ne wani ya ce to bari ya lizimci wani babban malami, duk inda zai tafi suna tare, shi zai riƙe mishi kaya, shi zai so mishi abinci, shi zai to kaga kamar gaba ɗaya sirrin malamin yana hannun shi. Kun gani? Shi yasa waɗansu da suka musulunta suka zo suka nanikewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya buɗe musu wuri a gida, ko ba ka ba ne? Suka gane halayen shi da ɗabi'unsa, don a nan ne zaka gane mutum nagari ne ko na banza ne ko ba nagari ba ne. In ka zauna da mutum kai mu'amala da shi, to a nan zaka gane mutumin nan, zaka iya ba da shaida a kan shi. Shi yasa idan ana so a samu shaidan mutum waye shi, waye kamata a je a tambaya? Matarsa. A samu matarsa. Matarsa ita ce za ta ba da hakikanin shaida a kan shi. In ko ba bai aure ba fa, zoge ne shi, za tambayi mahaifiyarsa, don ita ce kullum take tare da shi. Amma babansa watakila zaman da suke da shi awoyin ba yawa. So saboda haka sai ya ce zai lizimce shi, ya ce zai mishi hidima fi kanisa cika, kuma a cikin kanisar, a cocin, wa ta'allamu minka, zan kuma koyi abubuwa da yawa, fa usalli ma'aka, in kana ibada in yi, dan ba zan ce sallah ba, amma dai su a lokacin ita ce ibadar. Wara'a fi'al hadha ar-rajul alladhi kana asqafil kanisa. To zaman da ya da shi, isa tana da tsayi, ya ga abubuwa na ban mamaki. Su da suke bautan wuta ma ba sa irin wannan cutar da wannan bawan Allah yake yi. Ya ga abubuwa na ban mamaki. Fa yaqulu Salman li Abdullahi bin Abbas, Salman yana bawa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma labari, yace fa kuntu ma'ahu, na kasance tare da shi, wa kana rajul su'in, mummunan ɗabi'a ne da shi mutumin nan. Kamar mutum ne ka zauna tare da wani malami, su al'umma suna ganin masha Allah tabarakallah, wannan malamin babban malami ne, akwai tsoron Allah, amma shi wanda yake zaune da shi ya san waye wannan malamin, sai dai ya ja bakin shi ya shiru kawai. Dan wani abin ka zo ka faɗa ma ba za a yadda ba, bai ma kamata kuma ka faɗan ba, ka ja bakin ka ya shiru kawai. Allah ya kiyashe mu. Kana ya amurhum bis sadaqa, zai zo ya wa'azi ya ce a tara sadaka, a tara sadaka, wa yuraggabuhum fiha, ya kwadaitar da su. Fa iza jama'aha ilaiha kanazaha wa lam yuti hal masakin. Zai ce ku ciyar da miskinai, ku yi kaza, ku yi kaza, kamar da muke faɗa masallaci, a zo a tara buhunhunan shinkafa da buhunhunan gero da masara da menene sauransu, sai mu ɗauka mu je mu kai gidajenmu kawai mu raba mai shiru, talaka kuma ba su samu komai ba. Ko a cikin mu akwai masu haka. Wani yanzu zai hararowa ne, wani ma zai hararowa ne, wani ma zai hararowa ne. So haka shi wannan mutum yake yi. Walam yuti hal masakin hatta jama'a saba ilal min zahabin wa waraqin, tara buhunhuna na gwalagwalai gwalagwalai da azurfa, dukiya mai yawa. Haka suke yi dama, ya kuluna amwalin nasu bil batil. Kuma na gaya muku, a cikin musulmai akwai wanda suke ebo irin wannan halayen, akwai wanda suka ebo halayen Yahudawa, akwai wanda suka ebo halayen mai Nasara, akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, ba su ebo na nan ba, ba su ebo na nan ba, suna nan a tsaka-tsaki. Fa abgadtuhu bagadan shadidan, bughdan shadidan. Yace sai na yi fushi, na kyamace shi, na tsane shi tsananin tsana, amma kuma ni ina neman gaskiya, addinin na gaskiya ne, amma shi yana yi, so ba dukansu ne suke yi ba. Lima ra'aitu min hali, saboda na ganin halayen shi na cuta, ya tara abu ya ce jama'a ku taimaki masu shi, ku taimaki talakawa, a taimakawa marasa shi, a yi kaza, sai an tara an kawo masa shi kuma sai ya killace, sai ya ɓoye, sai ya tafi da shi. Falam yasbut an mata, ya ce ba daɗe ba sai wannan babban fasto ya mutu. Kissar tana cewa innahu ba'da mautihi, innahu ba'da mauti asqafil kanisa ja'u bi rajulin makanahu. Bayan da ya mutu sai suka zo da wani ya zama mataimakin shi, mataimakin shi sai ya zo ya tsane ya zama shine shugaba. Falazamtuhu, sai na lizimce shi. Kun ga Allah ya mishi nisan kwana, ya lizimci wanda yanzu mutum ɗaya ya mutu kenan ko daga cikin manya-manya, yanzu an kawo wani, ya ce na lizimce shi. Bayan na lizimce shi, fakana rajulan aziman, ya ce babban mutum ne, shadidul ijtihad zahidan, akwai ijtihadi wajen ibada kuma akwai zuhudu, ma'ana in an tara kayayyaki baya cinyewa, yana rabawa masu shi. Wallahi akwai wani malami, Sheikh Abubakar Gumi, Allah gafarta mishi, ya ɗauke shi daga nan Kaduna ya tura mana shi Jos. Babban malami ne, da ya je shi ya fara koyar da mu aƙida ingantacciya. Wannan malamin ina shaidawa ana kiran shi Sheikh Abdullah Idris, wasu daga cikin ku wanda suka daɗe nan sun san shi. Yawwa. To in aka kawo zakka, akwai ran da aka kawo tireloli ko guda biyu ko uku, mu ne kaman almajiran shi na gaba-gaba. Wallahi zai sa a zo da zakkan nan a rabawa kowa da kowa, sai ya tabbatar ba ko ƙwaya ɗaya da ya rage. Bayan an gama sai ya ɗauki buhu a tafi da shi kasuwar hatsi, ya je ya so abin da zai ci a gidansa, ya je su. Wannan ya tarbiyyantu a wajen Sheikh Abubakar Gumi, domin za a kawo abu a nan, za a kawo abu, masu son zuciya su ɗauke shi, Allah ya sauka. Ko ba ka ba ne? Ni aka ka ɗauke, wallahi na ɗaure ka, sai dai ban ganka ba. Shi zamaninsa daban, Sheikh Abubakar Gumi zamaninmu daban. Idan aka kawo, idona na kai kur, in ka ɗauke to zan sa a kama ka. Saboda haka wannan bawan Allah har ya mutu ba abin da ya shafe shi, kuma ko kai waye in ka zo zai gaya maka magana. In ka rantse ka ce, saboda da an cuce shi, da mutum ya zo zai rantse, ya rantse mishi da Allah, sai ce ai mutum ba zai rantse da Allah kan ƙarya, kamar yadda Dr. Ahmad Gumi ya dawo, in ka rantse mishi da Allah, aka yi ta cutar shi, aka yi ta dufin ɗin shi, shi bai sani ba, saboda ya ɗauka ba wanda zai rantse da Allah kan ƙarya. To shi ma in aka yi ta masa, da ya zo ya gane, ya ce ko kana tofin ayoyin Ƙur'ani ne ban yadda ba, sai na yi mu'amala da kai na gani. So mu'amala tana da matuƙar muhimmanci. Ya ce wannan mutum mutum ne mutumin kirki, shadidul ijtiha fi dunya, ahabbtuhu wa baqitu ma'ahu hatta atahu al-maut. Yace na zauna da shi kuma na masa hidima har sai da mutuwar shi ta zo. Fa qultu lahu, da na ga alamar mutuwa sai na ce ya fulan, kada hadaraka matara, yanzu dai ya shugaba ga abin da ya zo maka, kuma kana ganin abin nan da ya zo maka mutuwa ce min amrillahi, wa inni wallahi ma ahabbtu shay'an qattu, fa ma za ta gairu ibadatullah, fa ma za ta amurni, ba na son wani abu a duniyan nan face bautawa Allah, da me za ka bani umarni? Wa ila man tusini, to in ka mutu kuma wa za ka mun wasiya in je gare shi? Sai ya ce ƙala li ayyi bunayya, ya ce ya kai yaro na, wallahi ma a'lamu illa rajulan bi Mausul, duk duniya ba wani mutum da sani wanda yake kan halin da nake ciki sai wani mutum, shi ma Kirista ne, yana Mausul. Fatihi, je ka same shi, fa innaka satajiduhu ala misli hali, zaka same shi kamar yadda nake ɗin nan, shi ma bai canja ba.
Yana nan akan fitira, akan addinin da Annabi Isa ya tafi ya basu akai. Farahila Salman ila Mausil, bayan ya mutu Salman ya tafi Mausil. Wa sa'ala an rajul, ya tambayi wane ne wannan mutumin, aka nuna mishi. Wala zamahu, ya lizumce shi. Fara'a minhu ma ra'a min as-sidqi wa zuhd wal wara, yaga gaskiya da riƙon amana da gudun duniya da tsantsani, duk abin da wancan malamin ya gaya mishi. So in kana son ka samu labarin malami, ka samu malami dan uwansa. Amma yanzu 'yan social media su ne suke ba da labari akan malamai, su suke hukunci akan malamai. Malam wane yana da ilimi, malam wane ba da shi, malam wane zindiki ne, malam wane kaza ne, malam wane, shikenan kai ma ka bi su a biya rima. To fa baqiya ma'ahu hatta hadarahu al-maut. Ku duba fa, Allah madaukin sarki yana mana aya anan. Shi ma wannan har sai da mutuwa ta zo. Fa qala Salman lahu: inna fulanan awsa bi ilayka wa qad hadaraka min amrillahi ma tara. Wannan ya min wasiya ce in zo wurinka, gashi kai kuma ga halin da ka shiga, ga halin da Allah madaukin sarki ya saka. Fa ila man tusini, to yau kai kuma wa zaka kai ni wajen wa zaka tura ni? Fa qala lahu Mawsili, wannan mutumin Mawsil ya ce: wallahi ma a'lamu ay bunayya illa rajulan bi nasibain wa huwa ala misli ma nahnu alaihi. Ban san wani ba sai akwai wani, kaje can wani ƙauye da ake kiran shi Nasibai, ya ce a nan za ka same shi kaɗai ne, to shine yake kan abin da muke kai. Falhaq bihi, je ka sadu da shi. Farahila haisu amarahu, ya je wa qabala rajul, ya same shi, wa qama ma'ahu hatta ja'ahu al-maut. Shi ma ya zauna da wannan mutum. Mutum nawa kenan suka mutu a gaban shi? Uku. Har mutuwa ta zo mishi. Fa qala Salman lahu, ya sake gaya mishi ga abin da ya faɗa mishi ga wancan, shi ma ya sake ce mishi ausini bi. Fa qala ilaika ausa bi fulanin ilaika. Fa qala lahu rajul, yake ce yana cewa mutum ya ce min naje wajen wane, shi ma ya tura ni wajen wane, wane kuma ya turo ni wurinka. Yake cewa to ni fa ban san wani ba a doron ƙasa, amma akwai wani mutum a Umuriya. Umuriya ƙasar Palestine ne. Ya ce ka je ka same shi, a nan za ka same shi a ƙasar Rum. Fa innaka satajiduhu ala misli ma kunna alaihi. Kaga su huɗu kenan wanda suke kai, banda na farkon. Na farkon shi dai dan duniya ne a ya sharholiyarsa, amma na biyu da na uku da na huɗu da ya same su, ya same su duka mutanen kirki. To wannan da za a tura shi a Umuriya, shi ma mutumin kirki ne. Ya ce na zauna a wurin shi har shi ma mutuwa ta zo mishi. Ya ce to shi ma sai na gaya mishi kamar yadda na gaya wa 'yancan. Na ce to wa zai tura ni wajen wa zai tura ni? Faƙalar rajul: ai bunayya, wallahi ma alamu baqiya ahadun ala misli ma kunna alaihi Amurka tatihi. Yace ban san wani ba a duniya wanda muke kan wannan aƙida cikakkiya ta Annabi Isa, ban san wani ba kuma a nan duniya wanda zan tura ka zuwa gare shi, babu. Walakinahu qad azallaka zamanun nabiyyun yub'asu min al-haram. Yace amma akwai wani annabi, zamani ya zo da za a turo muku wani annabi daga haram. Kaga shi ya bayyana za a turo wani annabi daga haram, amma bai san waye ba. Muhajiruhu baina harrataini, zai hijira tsakanin duwatsu guda biyu, anguwanni ne guda biyu da duwatsu suka abin nan. Ila aradi sabikhatin zata nakhil, wata ƙasa ce wadda ke dausayi ga kuma bishiyoyin dabinai da yawa a wurin. Ina ne? Madinata. Kaga har inda annabi zai yi hijira an gaya musu a cikin littafinsu. A ce ba san shi ba? A sun san shi mana, ƙarya suke wallahi, duk sun san shi. Saboda haka ya ce to a wannan wurin wa inna fihi alamatin la takfa, ya ce zan gaya maka yana da alamomi, alamomin ba sa ɓuya. Baina katafaihi khatimun nubuwa, ya ce tsakanin kafaɗarsa akwai hatimi na annabci. In za ka yi ƙoƙari ka kalle shi, ka duba kafaɗar shi, za ka ga wani hatimi a bayan shi, a kafaɗar shi ta dama. Saboda haka wannan khatimin an rubuta ta annaba, na annaba, ba wanda zai samu wannan khatimin in ba annabi ba. Dan Allah sun san shi ko ba san shi ba? Sun san shi fiye da yadda suka san ‘ya'yansu. Yana cewa ya akulul hadiya, in ka bashi kyauta zai ci.
Wala ya'kulu sadaqa, amma in ka bai sadaka ba zai ci ba. Ina sharifan mu na nan? To sharifi da zai zo ya ce maka ni jikan manzan Allah ne, ba ni sadaka, a tun daga nan ya karyata kanshi kenan. Sai ce jikan manzan Allah ya baya cin sadaka, gara ma ka ce ba ni kyauta, amma sadaka kan ba a ci, kazanta ce. Shi yasa ba a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da zuriyarsa da mutanen gidansa gaba ɗaya ba sa cin sadaka, ba sa karɓan zakka. Zakka kaman ka wanke kayanka ne, dauɗan ka ɗauka ka ba mutum. Mu kuma nan haɓara muke yi akai. Ko ni yanzu ka kawo zakka a guji zan karɓe ta. Alamomi guda nawa kenan ya faɗa? Alamomi guda uku. Na farko hatimi ne wanda ba wanda zai. Na biyu baya cin sadaka ko zakka. Na uku Eh, a'a, yana karɓan kyauta.
Makan.
Eh.
Na huɗu makan inda ya faɗa tsakanin duwatsu.
Na'am, a'a, alamomin da ya ce in ya gan shi, anan ya faɗi makan ɗin tsakanin kaza da kaza, amma alamomin da zai gane da shi in ya gan shi a wannan wurin, domin zai je samu mutane da yawa a wurin, to kowa ya gani shine annabin. Ya ce to wannan annabin zaka gane shi da abubuwa alamomi guda uku. Alama na farko, akwai hatimi na annabta a kafaɗarsa. Alama na biyu, in ka bashi kyauta zai karɓa. Alama na uku, in ka bashi sadaka ba zai karɓa ba. To in wannan ya haɗu, to shikenan ka samu inda zaka zauna. To nan ne zaka bi wannan addinin, shine addinin gaskiya. Fa in istata'ta an tukhallisa ila tilkal bilad faf'al. Yace to ni na gama nawa, in kai zaka iya ka je wannan ƙasar da na gaya maka, ga alamomi nan, amma wurin fa yana da nisa kuma akwai wahala. So in zaka iya yi, je ka, na cire nawa haƙƙin na sagar wa ma ala rasulu maza illa al balag. Fa innahu qad azalla zamanuhu, kuma a yanzu da nake gaya maka zamanin shi ya kusa, zamanin shi ya kusa. Wa taqulu qissa tana faɗan cewa Salman Farisi innahu ba'da mautir rajul, bayan mutumin ya mutu, marra tujar min al-arab, sai ga Larabawa da suke zuwa kasuwanci. Mun san Allah ya gaya mana ila fi Quraish ko ila fi rihlata shita'i wa sayf, lokacin sanyi da lokacin bazara suna tafiya kasuwanci ƙasar Sham. So Larabawa suna zuwa suna kasuwanci, to sai ya gansu. To tun da ya ga waɗannan Larabawa ɗin sun zo daga wannan garin, fa'atahum Salmanu ma yamliku min irsi sahibihi, duk dukiyan wannan mutumin da ya bari, tunda Salmanu yanzu shine babba, to shi ya mallaki wannan dukiyan, shi kuma ya tattara dukiyan duka ya ba wa wannan Larabawan don su kai shi wannan gari da aka siffanta. To bari mu ji Larabawa su kuma ya suka yi. Kun sa a lokacin ba annabi, mayagu ne, macuta ne, ba wani abin da ya rage musu na addini da suke yi. Wa akazuhu muqabalatan ila wa akazuhu ila alwadi alqura, sai suka tafi da shi har suka je wani katon wadi na wani alƙarya. To anan suke haɗuwa, duk masu karauka da suka je za su je fatauci da shauran suna haɗuwa wurin. Fagadaru bihi, anan suka yaudare shi, tunda shi kaɗai ne kuma shi ba yaran su bane, sai suka sai da shi. Fa ba'uhu abdan, sai suka sai da shi bawa. Eh, Salman Farisi aka sai da shi bawa. Ila rajulun yahudi, sai aka sayarwa wani bai yahude. Sun mashtarahu rajulun min Bani Quraiza, shi kuma wani mutum daga Bani Quraiza daga Madina, shi kuma sai ya saye shi a hannun wancan bai yahudan. Ka duba, idan Allah yana so ya yi wani abu, sai ya in yana so ya sadar da wani abu, sai ya hayya masa, sai ya siffanta, sai ya sa maka hanyar ya sauƙaƙe maka shi. Kaga dai sai da shi da aka yi mugunta ne ko ba mugunta ba ne? An sai da shi. Annabi Yusuf ba sai da shi aka yi ba, amma an sai da shi, an jefa shi a rijiya don mugunta, aka fito da shi, wanda kuma suka fito da shi suka je suka sai da shi. Sayarwan ya zama mishi alheri ko sharri? Alkhairi ya zama shi. To Salman Farisi sai aka sayarwa wani Bayahude, Bayahudan bai mishi ba, sai kuma ya sayarwa wani Bayahude, wannan Bayahude shi kuma a Madina yake. Za ta tafi da shi ina kenan? Ashe shi burin shi ya cika. Saboda haka ya kai aka tafi da shi.
Wa akhadahu ila Yathrib, a lokacin ba a kiranta al-Madina, ana kiranta Yathrib. Wa ma in wasala ila Yathrib hatta ra'a al-alamat allati dalla alaiha sahibu, yana zuwa sai ga dukkan alamomin nan da wancan babban fasto din ya gaya mishi, sai ga dukkan alamomin su ne. Bai bakin ciki da an sai da shi ya zama bawa ba, domin burin shi ya kusa ya cika. Fa aqama fil madinati munawwara, ya zauna a wannan Madina, wa ya sarba abdan inda sayyidihi Yahudi, ya zama bawa yana hidimansa. Wa inda ma ja'a Rasulullahi ila Quba, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa Quba, dan da ya zo ya sauke kayan shi a Quba. Quba a lokacin tsakaninta da Madina akwai nisa, kamar mutum ne ya ajiye kayan shi a mararraban Jos kuma zai zo Kaduna, ai kaga akwai tazara. To saboda haka kamar haka ne. Saboda haka sai labari ya zo wa Salman al-Farisi cewa, kuma kun san Madina kafin manzon Allah sallallahu alaihi ya zo akwai wanda sun je sun mishi mubaya sun musulunta, dan sai da suka zo suka share fage bayan shekara guda ma kafin aka mishi izini yayi wa aka yi masa wahayi yayi hijira. Saboda haka sai ya zo, to akwai sanin waɗannan cewa lallai manzon Allah zai hijira zai zo wannan wuri. Sai ya zo, faja'a rajulun min al-yahudi ila sayyidihi, sai mutumin Salman ya zo ya je shugaban ya kala ya fulan qatalallahu bani, wani mutum ya zo ya ce wa, wato shi ma bawa ne ya zo yake cewa qatalallahu bani kaza da kaza, yana tsine wa mutanensu, wai cewa mujtami'una ala rajulin ja'a min Makka, sun je sun haɗa wajen wani mutum ya zo daga Makka, ya zo umuna annahu nabiyyun, yana rai cewa shi annabi ne, wawaye sun je sun taru a gindin shi. Kuma wannan bai Yahudan da ake gayawa shine mai gidan Salman al-Farisi. Shi kuma Salman al-Farisi yana kan dabino, yana saro dabino, kawai bai san lokacin da ya sako dabino ya sauko ya zo runguma wannan mutumin yana tambayan shi ba. Shine sai mai gidan shi bai Yahuda yake cewa me kai kuma ina ruwanka, tashi ka ba mu wuri, ina ruwanka da wannan shanin. Shi ya san me yasa. To farta da Salman da ya ji wannan jikin shi ya dinga rawa. Wa fil masai akhadha Salman shay'an min at-ta'am, da yamma sai Salman ya ɗauki wani nau'i na abinci, wa sara ila Quba, sai ya tafi Quba. Wa qabala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala lahu innahu qad balagani annaka rajulun salih, yace na samu labari cewa kai mutumin kirki ne, wa anna ma aka ashaban laka guraba, kuma ka zo da waɗansu baƙi aminanka, dukan ku baƙi ne kun zo nan. Wa qad kana indi shay'un lisadaqa, to na zo maka da abu na sadaka ne dan baka. Me Salmani yake so yi?
Yana son jarraba shi.
Ya jarraba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi din ne ko ba shi bane. To fara'aitukum ahaqqu min hadhihi albilad bihi, sadakan nan na ku na farko baki ne, na biyu kai mutumin kirki ne, na uku kuma gashi ka zo da sahabbanka kuma ba ku da kowa, ba ku san kowa ba. So in za a ba da sadaka ya kamata a ba dan hanya ko a ba wanda yake bai san kowa ba kuma yana da buƙata. So ku ka fi cancanta in ba ku sadakan nan. Fa huwa za fa kul minhu, sai ya ce ga sadakan nan, sai ɗauko na bai ce in ga wannan ka fara ci ya rasul, ka ci. Fa akala sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaka, duk sahabban nan suka ebi abin nan suka ci. Walam ya'kul rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ci ba. Fa ta'akkada Salman min alamatul ula, sai ya ce to na samu ɗaya, na samu ɗaya. Summa ja'a Salman ila Rasulullahi wa qala lahu inni qad ra'aytuka la ta'kulu sadaqa, yace na fahimci fa baka cin sadaka, wa hazi hadiya wa karama. Shi sa yanzu Laraba su ce maka karama, karama, karama. An kace sadaka ya ce karama ne. So in ka ba mutum kyauta, shi sa kyauta komai arzikin mutum, komai mulkin mutum, in ka mishi kyauta yana jin daɗi. Ka ɗau abu ka ba wa mutum, kar ka ce wane ɗan uwanka yana da dukiya ba za ka mishi kyauta ba, a'a ka mishi komai kankantan shi. Kai da kake ƙauye, ɗan uwanka yana birni, za ka taho kamo kaji guda biyu a kurkinka, saƙwai kaman guda 10 a cikin leda ka naɗe su. Idan ka zo ka ce to ga wannan, zaka ga murnan da wannan mutumin birnin zai yi. Ya fi ƙarfin kajin, ya fi kuma, amma zai yi murna, zai ji daɗi. Ka kawo masa kyauta. Amma da aka ce mishi ga sadaka ba, ya ce je ka ba makafi a hanya, je ka ba mu buƙata. So saboda haka Sai ya ce ga karama. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya karɓa ya ci. Fa ta'akkada min al-alamati thaniya. To an samu alama guda biyu masu sauƙi ne, wannan da suna da sauƙi. To matsalan ayya zai ya ga khatimi. Summa taba Salman Rasulullah huwa fi janazati, sai bi Salman Farisi, sai bi Annabi sallama a jana'iza, wani ya rasu kenan a nan Quba. Waje ala yanzuru baina katafaihi, ba manzon Allah ya je tare ta in ya je makabara haka yakan guna, yana zaune yana jira ana tona rami ana shiryawa kafin a gama. To sai Salman ya koma ta bayan shi yana ta lallekawa, yana ta lallekawa. A'a, yanzuru baina katafaihi liyara al-alamata salisa, don ya gana wa hiya khatimun nubuwa. Fa Arafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amr Salman. Nan da nan manzon Allah sa to shi da ake mishi wahayi ma, to nan da nan sai fahimta, na farko ya bani sadaka ban ci ba, ya zo ya bani kyauta na ci, yanzu ya kuma baya yana ta lalleka, wannan mutumin akwai abin da yake so ya gani. Sai manzon Allah ya kwaɓe rigar shi, ya kwaɓe rigar shi haka, ya cire kafaɗarsa. Subhanallah. Wa ma in ra'ahu hatta aqbala ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluhu wa yabki. Yana ganin hatimin nan sai ya je rungun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ya samu abin da yake nema, so buƙatar shi ta biya, wancan bauta da yayi da komai da komai an wuce wannan wurin. Wa aslama fi tilka lahaza, a nan ne Salman al-Farisi ya musulunta. A wannan lokacin bai tuna, baya tunanin wa mai gidan shi ko kaza, domin abin da ya kawo shi kenan. So idan kana da manufa, in kana da hadaf, kana da goal, kana da target, duk wanda zai zo ya shiga gaban ka kaka kula shi. Domin idan ka tsaya za ka yi faɗa, to ba za ka cimma manufarka ba. Yanzu da ya tsaya yana faɗa da wancan, yana ce musu ni fa ba bawa ba ne, ni ɗa ne, za a kawo shi? Ba za a kawo shi Madina ba. Da ya zo Madina bai wa bai Yahudan nan biyayya ba, yana bin abin da yake so ya yi yana yi, da zai kai ga har lokacin da manzon Allah zai zo, da bai Yahuda ya ce wannan bawan ya cika tabin kai, ya sai da shi a tafi da shi wani wuri. Amma sai ya lallaba ya bi. Wannan kuma ta'ada ce wanda aka gani 'yan ƙwallo suna da wannan al'ada, 'yan tamola kuna ganin suna yawo tsirara tsirara ko? To amma wallahi suna da manufa, saboda idan ɗayansu ya ɗauki gol yana so ya sa a raga, za ka ga an kai mishi sura, wannan ya kai mishi caka ya ƙetare, wannan ya sari ƙafar shi ya ƙetare, yana kallon wane ne ɗan uwan shi wanda zai bashi wannan abin don ya samu ya ci masa nasara. Domin da shi da wancan da wancan manufarsu ɗaya, da wancan da wancan manufarsu daban-daban ne. Saboda haka ko da an dake shi sai ya yi ƙoƙari ya miƙa ƙwallon nan wajen wani ɗan uwan shi, sannan sai faɗi ya yi shirin. So haka kai ma idan kana da manufarka kana so ka cin mata, to ka tsaya sosai. Duk wanda yake so ya kawo maka cikas, in dukan ka zai, in za ka iya, in kana da ƙarfi kamar Malam Nasiru, ka tsaya da ke ka kawai ka karkaɗe jikinka. Idan baka da ƙarfi kamar ni, an kawo maka ka sunkuya, in ya wuce ka miƙe. Amma ka tsaya kana faɗa, ka waiwaya nan ka wala, ba inda za ka je. Ka sa kanka a gaba kawai ka yi abin da Allah ya ce so ka yi. Idan kana aikin Allah, to wani zai zage ka, wani zai ci mutuncinka, wani to in ka tsaya kana faɗa, kana ramawa, kana rama, za ka yi wannan aikin? Ba za ka yi ba. Kuma ni babban misalin da nake na ɗaukar misali ga 'yan siyasa, kaga ɗan siyasa in ya sa ba gaba, wallahi duk zagin duniyar da zaka mishi ba zai saurare ka ba. Sai ce kai ta babatunka. Kai in ɗan siyasa ya riƙe ya zama ɗan siyasa, ce in ya ji shiru ba a kuma ya ce to anya ko siyasar nan akwai lafiya kuwa? Ya mutane ba su to gara wani har kuɗi yake bayarwa a je gidan rediyo a zazzage shi, ya ba da kuɗi a je a zazzage shi. So wannan addinin da kuke gani zai kai ga gaci, amma sai an yi haƙuri. To wannan Salman al-Farisi ya cimma burin shi ko bai cimma ba? Ya cimma burin shi. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya sa aka biya, aka je aka fanso shi, aka biya wannan bai Yahude. Su Yahudawan dama ka arka kuɗi ne kawai, in za ka ba su kuɗi kenan, kuma menene ko uwarsu za su sayar maka, ba ruwansu. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Shi za a ce wannan yana son kuɗi kamar bai Yahude. Bai Yahude yana da kuɗi amma yana zaune da gajeren wando. Kuna ganin lokacin tambola nan, duk gidajen tambola da ake, kun san tambola?
Caca da ake yi, ake zira abin nan a jawo, duk fa ƙarya ne, cacan ce. Ya san iya kuɗin da za a samu a wurin, ya san kuma abin da zai makale. Amma haka za ka ga ya zo ya zauna yana busa taba da gajeren wandon shi, kuma a nan sanyi zai karar da shi, kuma baya ƙoshi. Kuma yanzu duk bankunan duniya na suwaye? Na Yahudawa ne, amma sun ƙoshi. Talakawa haka za su zo ƙasashenmu na Afirka su kwashe kuɗi, su kwashe dukiyar, sun kwashe dukiyarmu, sun kwashe kwakwalwarmu. An samu shugabanninmu kwakwalwarsu kwakwalwar ta Turawa ce. So mutum ya tara kuɗi ya ɗiba ya kai can. So wannan duka Salman al-Farisi ya musulunta, ya sha wahala, sannan yau wani ya zo yana zagin waɗannan sahabbai. Wannan Salman al-Farisin da bayan musuluntan shi an zo ana yaƙin Khandak, wanda ake kiran shi sura ce musamman cikin Alkur'ani, ana kiran shi Gazawatul Ahzab. Lokacin da kafiran duniya suka yi ganganko, duka suka haɗu, kamar yanzu yadda ake yi, Amerika za ta tara dukkan ƙasashen duniya, mu je mu yaƙi ƙasa kaza, kowa ya kawo sojoji kaza. To haka tun wancan farko, alkufur milla wahida, aka zo za a yaƙi Manzan Allah sallama har cikin Madina. Manzan Allah sallama ya fito. Madina tana da ganuwa, amma akwai gefe ɗaya da ba ganuwa. Haka wannan gefen da ba ganuwa akwai dutse a wurin. To sai Manzan Allah sallama ya zo ya zauna a wurin, ya ce to a nan ne za a shirya, nan ne za a yi ba ta kashi. Salman al-Farisi ya zo ya same shi. Kun ga ladabi na sahabbai a lokacin yaƙin Badar, lokacin da Manzan Allah sallama ya zo ya shirya, ku ku tsaya nan, Abubakar ku tsaya can, wannan ku tsaya can, ku tsaya can, akwai ruwa a wurin. Sai Manzan Allah sallama ya dawo baya, sai ya sa ruwan a gaba. Sahabin da ya zo ya same shi, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan wurin da ka sauke mu a nan, wahayi ne Allah ya maka ya ce mu zauna a nan? In wahayi ne dama ba magana, an gama. Sai ya ce a ba wahayi ba ne, makida ce kawai ta yaƙi. Ya ce eh, makida ce. Sai ya ce to in dai makida ce ta yaƙi, wannan bai ba, mu tura gaba, mu bayar ruwan a bayan mu, yanda in abokan gaba sun zo za a yi gwabza, za a gwabza, za su nemi ruwa su sha, za su rasa. Mu kuma sojojinmu sai su juya su sha ruwa, sai su dawo bakin daga. Wancan kuma kishin ruwa sai kashe su, sai mu kuma mu karasa su. Manzon Allah ya yadda ko bai yadda ba? Ya yadda. Sai taso aka dawo gaba. Wannan ya nuna shugabanci yana buƙatar shawara. Duk abin da za a yi to a samu shawara. To bayan haka wannan Salman al-Farisi a nan gurin da aka zo sai ya ƙoƙari, sai ya ce wa Manzan Allah sallama, wannan wurin wahayi ne koko yaya, kai ne kawai kake ganin ya kamata? Ce ni ne. Ya ce a to mu a Farisa a can ga yadda muke yi, muna tona rami ne, a tona rami yadda duk tsallen doki ba zai iya ƙetarawa ba. Yanzu aka tona rami ya faɗin shi ya kai faɗin wannan da'irar da muka yi, akwai dokin da ya isa ya ƙetara nan? To sai ya ce ayi haka. Sai manzo Allah ya ce to ayi. To shine aka yi. Da suka zo sai suka ga ramuka, suka ce, Larabawan suka ce wannan ba tunanin Balarabe ba ne, domin sun san irin tunaninsu. Ce wannan ba tunanin Balarabe ba ne. To haka suka kasa zuwa har Allah maɗaukin sarki ya aiko da iska ta tarwatsa su suka tafi. So ana nuna min lokaci yayi, gashi abinda malai ya karanta ba mu abun nan ba. So muna fata za mu dasa a wurin, in muka zo mako mai zuwa inda nisan kwana sai mu tashi a kaifiyatul bada'il wahayi, yaya aka yi aka fara yin wahayi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Anan nake ganin za mu dasa aya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Amin.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.